Dangin goro, rai dangin goro, sabon shirinmu na rediyo.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Muguwar Sakayya wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. Kuma idan masu sauraro na biye da mu a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda muka ji Ummi da ɗanta Abba Ƙarami sun kwanta a asibiti. Kuma cikin ikon Allah, ashe Muhammad mijin ƙanwata Khadija ne mai motar da ya ture ta. Muka ji akalla an ɗauki awa 4 cif sannan likitocin suka fito. Babban likitan shine ya tsayaye musu bayani, domin suna fitowa suka miƙe su duka, kowa da salon tambayar da yake aikawa da likitan akan sansanin halin da mara lafiya suke ciki. Ya ce, ku kwantar da hankalinku, an shawo kan matsalar, ta farfaɗo. Buguwa ta yi a goshinta, an gyara mata, sai targaɗe a hannunta na dama, sai yar kujewa da ta yi kawai. Bayan wannan babu wani mummunan rauni a jikinta kuma an gyara. Shi ko yaron a kansa ne kawai ya bugu har ya fashe, shi ma an gyara masa, yana ciki ma idanunsa biyu. Ita ce dai muka yi mata allurar bacci domin ta samu natsuwa. Muka ce a tare suka saukar da ajiyar zuciyar jin daɗi, suka ce, mun gode, doctor. Ya ce, ba matsala, kuna iya shiga. Da sauri kuwa suka nufi ɗakin. Tana kwance akan gadon tana bacci. Gaba ɗaya suka tsaya a bakin gadon suna ƙare mata kallo cikin jimami da tausayawa. Da sakin fayo da ita, goshinta ne kawai aka sanya filista, sai gefen kunnenta, to sai hannunta da aka ce ta samu targaɗe. Bayan nan babu ciwon komai a jikinta. Abba Ƙarami ya ringa ɗago musu hannu yana daga kwance. Da sauri Khadija ta je ta ɗauko shi ta rungume shi a jikinta tana cewa, sannu ma ɓoye, ya jikin naka? Ya ce, da sauƙi. Ta ce, to Allah ya ba ku lafiya kai da mamanka. Ya ce, amin. Muhammad ya ɗauke shi yana masa tambayoyi, da yake yaro na da sabo ba shi da kiwiya, ai sai ya saki jiki da su. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sun kai akalla awa 1.5 a ɗakin sannan Ummi ta fara motsi. A hankali ta buɗe idanuwanta ta fara cin karo da fankar sama da ke juyawa, sai kuma hankalinta ya dawo jikinta. Da sauri ta sake buɗe idanuwanta tana ƙarewa ɗakin kallo. Kamar a shirin fim idanunta suka duru akan na Khadija. Da yi wani irin zabura game da zara ido waje cikin al'ajabi da tunanin ko mafarki take. Khadija ma da iso gare ta cikin azama tana cewa, sannu Ummi, kin tashi? Hakan ya tabbatar mata da cewa lalle Khadija ce a gabanta. Da wani irin zabura za ta rungume ta, sai hannu ya ce a'a. Wani raɗaɗi ya baƙunci ruhinta, amma duk da haka sai da ta kamo ta. Cikin gigita take cewa, Khadija, ke ce da gaske a gabana? Don Allah gaya min, ke ce ko dai mafarki nake yi? Khadija ta ce, ko ma ki kwanta Ummi, ke mara lafiya ce, ni ce dai ‘yar uwarki Khadijan, gani a gabanki, Allah cikin ikonsa ya haɗa mu. Sai wani irin kuka ya ƙwace wa Ummi mai tsanani, da kasa sakin Khadija da kuma ƙura mata idanu cikin ɗimbin al'ajabi. Khadija gaba ɗaya ta sauya, ta zama babban mace, ta daɗa haske da cika, sai ƙyalli da ɗaukar ido take. Ita ma kawai sai zuciyarta ta raurana da bisa hun Ummi kuka yake ce mata. Cikin tausayawa Muhammad ya ƙaraso yana cewa, haba da Allah. E, kukan nan na menene kuma? Ku yi shiru. Haba Khadija, ya zaki biye mata bayan kin san ba lafiya gare ta ba? Ummi ta ɗago da sauri, shi ma ta ƙura masa ido ta ce, Muhammad. Ya ce, na'am Ummi. Sai ta ɗaga hannu sama tana furta, alhamdulillahi ala kulli hal. Allah na gode maka da ka yanke mun wahala. Da ƙyar Muhammad ya shawo kansu suka yi shiru suka saki juna. Ummi ta koma ta kwanta, har lokacin cikin mamaki take. Da rintse idonta ta buɗe ta ganta dai a ɗakin, sai kuma wani sabon kukan ya subuce mata wanda bata san na menene ba, munna ne ko takaici. Muhammad ya nemi guri ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta.
Yana cewa, "Haba Ummi, ki wa Allah ki daina kukan nan. Murna ya kamata ki yi da gode wa Allah da ya taimake mu, ya takaita mana wahala, ya haɗa mu a daidai lokacin da muke tsananin neman juna." Da lumshe idonta ta buɗe ta ɗora su a kan su duka. Muryarta da sanyi ta ce, "Daga ina kuke? Dama kun zo ƙasan ne?" Khadija ta ce, "Ke zan tambaya Ummi, daga ina kike haka a hargitse, baki a cikin hankalinki? Dama wai kina garin nan, amma babu inda bamu duba bamu ganki ba." Kafin ta ce wani abu, Muhammad ya ce, "Ina ganin zai fi kyau ku aji maganganun nan sai mun je gida, tunda yanzu asibiti miki, kuma ki Ummi ba lafiya ce da ke ba. Likita ya ce kina buƙatar natsuwa." Ba su sake cewa komai ba, suka yi shiru, sai dai kowa da saƙe-saƙen da yake a cikin zuciyarsa. Sai yamma likita ya sallame su bayan ya duba komai ya ga babu wata matsala, sauran raunuka a hankali za su warke. Suna fitowa kuwa, kannan Khadija na tanke da na Ummi da suke jin kamar sun fi kowa murna, balle Ummi da ta rasa inda za ta sanya kanta don daɗi. Allah majire bawa. Kwalla ta zubo mata da ta tuno da Dr. Mahfuz, mutumin da ya sadaukar da kuɗinsa, jikinsa da lokacinsa a kanta, ya tsaya tsayin daka don ganin ta samu lafiya, kuma ya ɗauko ta ya kawo gidansa, ya jure duk wani ƙalubale da yake fuskanta daga matarsa, duk domin da ya ji yadda ita daɗin rayuwar da ta kasa samu. Allah sarki, Allah bai shi ne zai cika alkawarin ba, wato haɗa ta da Khadija. Bata so tafiya ba su yi sallama ba, sai dai babu yadda ta iya, fin ƙarfinta aka yi. Khadija ta sanya hannu tana share mata hawayen idanunta waɗanda bata san suna zuba ba. Daidai lokacin da suka iso bakin mota tana cewa, "Ha ba Ummi, ba na son kukan nan dan Allah." Da saurin gogewa tare da ƙaƙalan murmushi, a hankali ta ce, "Kukan daɗi nake Khadija, har yanzu gani nake kamar mafarki nake yi." Khadija ta buɗe musu gidan baya suka shiga, Muhammad da Abba Ƙarami suka shiga gaba, ya ja motar suka fita daga harabar asibitin. Sosai ta rungume Ummi a jikinta cikin tausayi da wata irin ƙauna, tana tausaya wa ‘yar uwarta matuƙa, domin tun da ta taso ta fara cin karo da matsaloli a rayuwarta, gashi har yanzu ba ta huta ba, don ma Allah ya yi ta da tsananin haƙuri da tawakkali, ita kan ta daɗe ba ta ga mai haƙuri irin Ummi ba. Gashi Allah ya raba su da gwaggwansu a daidai lokacin da suke tsananin buƙatarta. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka shigo cikin unguwar Nasarawa GRA, daidai wani madaidaicin gida mai baƙin gate. Muhammad ya yi hon, mai gadi ya taso ya buɗe, ya tura hancin motar zuwa farfajiyar gidan. Sai da ya samu guri ya yi fakin, su duka suka fito, yana saɓe da Abba Ƙarami. Ummi dai ta zama 'yar kallo. Sai bin gidan take da ido, har suka isa ga ƙofar da za ta sada kada falon gidan. Muhammad ya sanya makulli ya buɗe, su duka suka shiga. Katon falo ne da ya wadatu da kayan alatun more rayuwa. Su duka suka nemi mazauni bisa manyan kujerun da suka ƙawata falon. Muhammad ya kwantar da Abba Ƙarami da ke ta sharar bacci, sannan ya juyo ga Ummi bayan ya sauke wata ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah, Allah ne abin godiya. Ummi, muna so ki bayyana mana abin da ya faru gare ki, duk da cewa mun ji wani daga sama." Khadija ta matsa kusa da ita sosai, cikin rawar murya ta ce, "Ummi, mun zo ƙasan nan sama da wata kenan a sabilin da rashin jin ki da ban yi ba. Mun tafi akan zaki bugo min waya idan kin saka layi a wayar, sannan idan kin haihu zaki sanar da ni, domin Muhammad ya yi alƙawarin zai kawo ni suna. Sama da wata 2 shiru, alhali kuma na san cewa cikin ki ba zai fi wata 1 ba da wani abun zaki haihu. Tunda sanda muka tafi aƙalla ya yi wata 8. Hankali na ya tashi, na yi tunanin ba lafiya ba. Gashi ni ba ni da lambar da zan kira na same ki. Ganin daga hankalin da na yi kullum tunani har da kuka ya sanya Muhammad ya ce zai kawo ni idan ya sami hutu. Kwatsam kuma sai na yi mafarki da ki mara daɗi. A ranar na ɗaga hankali na, dole Muhammad ya aje komai muka taho. Gida na fara zuwa, na tarar da Abba, na ce, ai gurinki zan je, na ji shiru. Buɗe bakinsa sai ya bayyana min zuwan da kika yi ke da wani, wai Sahabi ya sake ki ya kore ki, kin zo gida ya karɓe ki, shi ma ya kore ki. Raina ya ɓaci, hankali na ya bala'in tashi da ban taɓa yi ba.
Na manta ma cewa Abba mahaifina ne, na ringa maganganu marasa daɗi tamkar mahaukaciya. Malika uwar rashin kunya take ce min wai ai yawo kike da maza. Na dage na zabga mata mari. Nan fa muka yi faɗa, na yi mata jina-jina. Da ƙyar Muhammad ya raba mu da Hajara. Da ƙyar Muhammad ya tura ni mota, ina kuka da huci, hankalina ya tashi da tunanin inda zan nemo ki. To muna tafi na ce Muhammad ya kai ni gidan Sahabi wai ko zan ganki. Muna isa na shiga da azama, in na kawai na tarar, ai kuwa na ringa masifa da tijara kamar na doke ta, ita ma ta taso min har tana nuna ni da yatsa wai sun kore ki ɗin, ai ba gidan ubanki ba ne, kuma sun samu labarin gidan uban naki ma ya fi ƙarfinki. Na danƙe ɗan yatsan nata na murɗa shi, har fa sai da ya ƙara ta fasa ihu ta zube. Na san idan bai ɓalle ba to ya karkace, na fito na batta. Babu inda ba mu zagaya ba a garin nan ba mu ga koda mai kamanki ba. Mun je asibiti da yawa wai ko za mu ganki, da yake Muhammad ya sayi gidan nan, nan muka kwana, washe gari muka sake fita. A taƙaice har wasu garuruwan mun je babu labarinki. Ummi, mun shiga tsananin tashin hankali, gashi ba ni da hotonki sai a can ƙasar da muka baro, balle mu kai gidan talabijin. Mun je dai gidajen rediyo mun kai cigiya, mun zana kamanninki amma shiru. Don haka Muhammad ya shirya tafiya Amerika don ya ɗauko hotonki don mu kai gidan talabijin a yi cigiyarki. Kwanansa 2 da tafiya ya dawo. Da yake sai dare ya iso ya sa muka haƙura sai yau muka fito don tafiya kai hoton, shine kuma Allah ya haɗa mu. Ina kika shiga Ummi? Ina kika je? Waye Abba ya ce kun zo a mota, kuma yanzu da kika fito ina kika nufa ke da Abba ƙarami? A yadda muka lura ma ba kya cikin hayyacinki. Tun da Khadija ta fara magana kanta na ƙasa tana share ƙwalla, sai ta gama sannan ta ɗago tana kallon ta tare da share hawayen da ke zubo mata ta ce, Khadija, ina cikin garin nan hannun wani bawan Allah, kafin na bar gidansa na faɗa mugun hannu. Khadija ta zare ido ta ce, to me kai ki gunsa? A ina kuka haɗu? Kuma wani mugun hannu kika faɗa? Tukunna ma, me kika yi wa Sahabi miki wannan muguwar sakayyar? Ina cikin jikinki? Kuma ban ganki da bebin ba. Zuciyar Ummi ta sake karewa sai kuka ya ƙwace mata. Da ƙyar suka lallashe ta ta yi shiru. Da zayyana musu kaf abin da ya faru tun daga barin su ƙasar har kawo yanzu. Gaba ɗaya suka yi shiru cike da tsananin ɓacin rai da tausayin Ummi, da godiya ga Allah bisa siraɗin da ta tsallake zaman ta gurin maman mata, sai kuma tsanar Sahabi da shaiɗaniyar matarsa Kubura da uwarsa har ma da mahaifinsu. Ran Khadija ya kai makura wajen ɓaci, ita kaɗai sai huci take. Ta janyo Ummi jikinta cikin lallashi ta ce, yi shiru da bakinki Ummi, in Allah ya yarda kukanki ya ƙare, wallahi babu wanda ya isa ya cuce ki, ya zauna lafiya. Sahabi daga shi har Kubura da uwarsa za su gane kuskurensu, sai na kulle su, sai mun yi shari'a da su, an ƙwato miki 'yancinki. Ba su cuci banza ba, za su san cewa kina da gata. Mijinta Muhammad ya ce, a'a Khadija, banda haka. Sai ku ta katse shi da sauri, muryarta har rawa take, alamun gab take ta fara kuka, ta ce, dan Allah Muhammad ka ƙyale ni, ina so ka tsaya min mu ƙwatar wa Ummi haƙƙinta. Zaluncin ya yi yawa, zaman aure ba hauka ba ne, ba kuma baiwa ya aura ba da za su ringa taka ta iya son ransu don sun ga ba ta da gatan uba, uwarta ta mutu. To tana da ‘yar uwa wadda za ta tsaya mata tsayin daka. Ban taɓa tsanan mutum kwatankwacin tsanar da na yi wa Sahabi ba. Ban taɓa ganin butulu mace amana mayaudari shaiɗani irinsa ba, tsinan ne la'anannan Allah. Zai gane cewa ya yi babban kuskure. Kada ka hana ni mijina, don Allah idan kana so na da ‘yar uwata, ina so ka tsaya min mu ƙwatar wa Ummi haƙƙinta da ƙazafin da suka yi mata na zina. Muhammad ya zura mata ido har ta gama. Ummi kam kuka take tana girgiza kai, muryarta a dakushe take cewa, ki ƙyale su Khadija, kansu suka cuta, ba na son tashin hankali da neman rigima. Muhammad ya gyara murya idonsa akan Khadija ya ce, kada ki bari hankalinki ya gushe akan ɓacin rai Khadija. Kada ki manta da Allah wanda shine ya haramta zalunci kuma shine abin da baya yafewa. Me zai hana mu bar wa Allah? Ya isar mana komai. Kowa ya san an zalunci Ummi, an cuce ta.
Ko bata buɗe baki ta ce Allah ya saka mata ba, zai yi sakayya, domin Allah ne ya faɗa da kansa cewa idan ai maka laifi ba za ka iya haƙura ba, karama daidai da abin da aka yi maka, amma fa in ka yi haƙuri to ni zan saka maka. Don haka abin nake so da ke, mu haɗu mu yi haƙuri, mu kai ƙararsu gurin sarkin iya adalci. Wallahi za ku yi mamakin abin da za su zama. Ki taushi zuciyarki, ki haƙuri. Sai jikinta ya yi sanyi, nasiharsa ta shige ta, sai kawai ta rungume Ummi a jikinta suna kuka. Ya jiyo ga Ummi ya ce, ki yi haƙuri Ummi, kin ji? Na san ke mai haƙuri ce, Allah zai miki sakayya. Ni na ɗauki alƙawarin riƙe ki har zuwa lokacin da komai zai daidaita. Zan ji yadda ke daɗin duniya, zan baki kulawa, za ki zamo a bar kwatance. Za mu tafi da ke Amerika ki sabuwar rayuwa, ki manta da abin da ya faru a baya. Idan ma kina son ci gaba da karatunki a can, zan ɗauki nauyin komai na rayuwarki. Insha Allahu kowa sai ya yi mamaki, hatta abin da ke wulaƙanta ki sai ya dawo ƙarƙashin kulawarki, sai kin zama abin alfaharin dangi gaba ɗaya. Ina so ki kwantar da hankalinki, ki amince da ƙudurina. Khadija ta sake rungume ta cike da tsananin farin ciki tana godiya ga mijinta, sannan ta ce, Ummi, ki cire komai a ranki, mu tafi Amerika ki ci gaba da karatu sosai, ki manta ma da wata rayuwa da kika yi a nan. Daga yau damuwar ki ta yanke insha Allahu. Allah ya saka miki, kuma ba za mu sake komawa gurin Abba ba, tafiyan mu za mu yi domin gaba ɗaya sun fice min a rai. Muhammad zai magana ta ɗaga masa hannu, kada ka ce komai Muhammad, ba zan sake komawa ga Abba ba sai idan lokaci ya yi. Za mu ƙyale shi da Hajara da 'ya'yanta har zuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta, ya gane illar da ke tattare da hanyar da yake bi. Ya amince da batunta, don haka ya shiru. Rungumar Ummi da daɗi ya cika mata zuciya da godiya ga Allah bisa ga canjin rayuwa da yake shirin yi mata. Ba su sake fita ko ina ba, Khadija sai lallaɓa Ummi take tana goye da Abba ƙarami, ta hana Ummi komai, ta shiga kicin ta haɗa musu abinci, duk farin ciki ya cika zuciyarta da Allah ya haɗa ta da ‘yar uwarta. Gefe ɗaya kuma tsananin tausayinta take ji domin rayuwar Ummi abar tausayi ce. Tun da ta fara mallaka hankalinta ta fara cin karo da matsala da wuya a rayuwa har zuwa gidan aurenta, gashi har yanzu abin bai yanke mata ba. Tana jinjina wa haƙuri irin na Ummi, don ita dai ta tabbatar ba za ta iya haƙurin da Ummin ta yi ba, ba za ta juri iskanci da wulaƙanci ba, musamman na Sahabi da shaiɗaniyar matarsa tare da uwarsa mara tsoron Allah. Amma tana da yaƙinin daga yanzu in Allah ya so Ummi ta bar kuka, za ta fara ɗanɗanar daɗin rayuwa mai cike da jin daɗi. Allah sarki gwaggo, da a ce tana duniya wani abin zai yi wa Ummi sauƙi. Gwaggonta ta tafi ne da tausayin Ummi a ranta, domin an ce har gab da mutuwarta sunan Ummi ne a bakinta, don dai babu yadda za ta iya ne. Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi, kuma ma Allah ya yi ba za ta ga halin da Ummi za ta kasance ba, shi yasa ya ɗauke ta don sai ta fi kowa baƙin ciki. Bayan sun ci abinci, Muhammad ya ɗauke su suka je. Ummi ta ɗauki hoto wato passport don a yi mata biza, tunda kwanaki 5 za su yi duka su koma Amerika. Ko da suka dawo suka kule a ɗaki, dole Muhammad ya koma ɗakinsa domin ya san yau Khadija ba ta tashi take ba. Suna tare da Ummi sai da suka raba dare suna hira, wata ta dariya, wata ta haushi, wata ma ta sanya su kuka, duk dai akan Ummin ne da ke ganin rayuwa. Cikin kwana 2 Muhammad ya yi duk abin da zai yi don tabbatar da tafiyarsu da Ummi. An gama komai ranar Talata da daddare misalin 9 da kusan rabi suka kulle gidan. Bashir kanin Muhammad ya kai su airport da yake dama a hannunsa motar take inda baya ƙasar, sai da ya ga an kira su sun hau jirgi, sannan ya juya. Khadija na rungume da Ummi, Muhammad na ɗauke da Abba ƙarami. To a ɗaya ɓangaren kuwa washe gari misalin 12 saura Dr. Mahafuzu ya iso gidansa. A gaje yake tilis daga shi har Yunus da suka yi tafiyar tare. Sai da ya fara zarcewa ya kai shi gida, sannan shi ma ya nufo gidansa. Mai gadi ya buɗe gate ɗin ya shigo da motar ya yi parking inda yake ajewa. Matarsa Zuwaira na kicin ta ji ƙarar motarsa.
Sai gabanta ya yanke ya faɗi. Tun da Ummi ta bar gidan a jiya da safe take cikin zulumi da fargabar abin da zai biyo baya idan dakto ya dawo ya tarar bata nan. Sai dai kwanciyar hankalinta da ya kasance da Hajiya mahaifiyarsa a gidan, kuma ta ce mata ta kwantar da hankalinta, babu ruwanta, ai ba ita ce ta kore ta ba, don haka babu abin da ya isa ya mata. To da wannan ta ɗan samu natsuwa, amma a yanzu da ta ji shigowarsa sai da gaban ta ya faɗi. Duk da haka ta daure ta fito kicin ɗin ta nufi harabar. Daidai lokacin da yake kulle motar bayan ya ɗebo magungunan da ya amso a gun mai maganin. Shi ma bai san dalili ba, tun suna hanya gabansa ke yawaita faɗuwa, wanda ya rasa dalilin hakan. Sai kuma jiran suna ɓaci. Hakan nan har yake gaya wa Yunus, ya ce kwantar da hankalinsa, ya addu'a, insha Allahu babu abin da zai faru sai alheri. To sai a yanzu da ya ganta da fara'a hankalinsa ya kwanta, ya tabbatar da cewa babu abin da ya faru. Da sauri ta amshi wasu daga cikin jarkokin tana cewa, "Sanda zuwa, abban Kairat, kun sha hanya." Ya ce, "Wallahi kuwa duk jikina ciwo yake saboda zama da tuƙi." Ya nufi hanyar falon su rufa masa ba. Hajiya Zulai yana hakimci akan kujera tana kallo ya shigo. Ta miƙe ita ma da fara'a tana cewa, "Yanzu nake zancen ka, nace watakila kana hanya, ashe ma har ka dawo, sanda ƙoƙari." Ya nemi ɗaya kujerar ya zauna yana lumshe ido ya ce, "Wallahi Hajiya, ai da yake tun asuba muka taso, kuma mun yi gudu sosai, da yake ni da abokina ne Yunus." Ta gyaɗa kai, "Sanda zuwa, an dace ko?" Ya ce, "Eh, ga sunan ya bayar. Ya ma ce nan da wata guda sai a koma, idan da hali ma yana so a tafi da ita Safiyar domin ya ga yanayin jikin." Da amsa tana cewa, "Babu matsala, Allah dai ya sa a dace." Sai dubi Zuwaira ya ce, "Kamin ruwa ban ɗaki in yi wanka na ɗan kwanta, na gaji sosai." Da miƙe. Nan da nan ta kai masa ya shiga yayi, yana fitowa ya shiga ɗakinsa ya kwanta don huce gajiya. Sai wajen la'asar ya tashi domin ya yi bacci sosai, da yake kuma ya sha maganin gajiya sai ya tashi da kuzarinsa. Zuwaira ta kai masa ruwa ya sake wani wankan ya shirya ya yi sallah, sannan ya iso teburin cin abinci. Duk suna zaune, da yake su ma sai a lokacin za su ci abinci, tunda na safe ma sai wajen 11 suka karya. Sai bayan duk sun zauna ya dubi Zuwaira ya ce, "Wai ina Ummi ne? San ba ji motsinta ba, kuma ko an ƙarami ban gani ba." Da yi shiru. Sai Hajiya ce ta dube shi bayan da ta aje cokalin hannunta ta ce, "Mahfuz, ba na hankalinka nan." Yijin yadda ta yi maganar ya kalle ta sosai don ya san magana ce mai muhimmanci. Sai gabansa kuma ya yanke ya faɗi. A sanye ya ce, "Na'am Hajiya, ina jinki." Ta tsare shi da ido ta ce, "Ni ɗin wace ce a wajenka?" Ya ɗan kalle ta da mamaki kafin ya ce, "A ke mahaifiyata ce, Hajiya, me ya kawo wannan tambayar?" Bata amsa bisa ba, ta ci gaba da cewa, "Tun da ka yarda da hakan, ka san cewa ina da iko a kanka da duk wani abu da ya dangance ka, ina kuma da ikon zartar da komai ba tare da na nemi shawara ko amincewa ka ba, kuma ka bi dole. Matuƙar kana son farin ciki na da biyayya a gare ni ko?" A sanyaye kamar soko ya gyaɗa kai, gabansa na ci gaba da faɗuwa. Zuwa yanzu jikinsa ya fara bashi akwai wani abu mara daɗi da ya faru. Murya Hajiya ce ta sake katse shi ta ce, "To Mahfuz, ban amince da zaman yarinyar nan Ummi a gidan nan ba. Don babu abun da zaman nata yake haifarwa sai rashin jituwa a tsakaninka da matarka. Ƙarshe ma ta yi sanadin raba. Kuma san ban yadda da labarin da ta tsara ta faɗa game da rayuwarta ba. Don haka tun ajiya bayan ka fita na kore ta, ita da ɗanta sun fice daga gida." Tashin hankali. A gigice Dr. Mahfuz ya ɗago ya kafe Hajiyar da idanunsa da suka fara canza launi. Kuri mata da wani irin kallo da tunani iri-iri. Kirjinsa ya ringa harbawa, zuciyarsa ta fara ɗaukar zafi. Wani ƙuna yake ji da tunanin irin hukuncin da zai ɗauka a kan wanda ya masa wannan aikin. To sai dai kuma Hajiya ce, Hajiya kuwa mahaifiyarsa ce, babu yadda zai da ita. Kawai sai hawaye suka shiga zarya a kuncinsa.
Ba tare da ya san da zubarsu ba, muryarsa na rawa yake cewa, "Haba Hajiya, me yasa kika yi haka? Ina tausayin ki da son taimakon ki ya tafi har kika rufe ido kika kore min ladan da nake shirin samu a gurin Allah? Me yasa kika yi haka, Hajiya? Ummi abin tausayi ce matuƙa. Dukkan labarin ta babu ƙarya a ciki, ni ga ne ba jiyau ba. Ba ta da inda za ta je a garin nan, kowa ya guje ta saboda san zuciya da rashin tsoron Allah. Na niyyar taimaka mata da zuciya ɗaya ba tare da wata manufa ba, amma kun yi wa taimako na kallon rashin fahimta. Yanzu da kika kori Ummi ita da ɗanta, ta je ina, gurin wa, duniya da babu gaskiya? Tun farko shi yasa na ƙi sakinta ta shiga duniya. Ina tsoron abin da zai je ya dawo, kada macuta su cuci yarinyar mutane. Hajiya, kin yi kuskure. Duk abin da ya sami Ummi mara kyau da taimakonki da na wannan makirar." Yi nuni da Zuwaira da ta zuba masa ido. "Haba Hajiya, ban taɓa tsammanin za ki rufe ido ki wannan aikin ba. Ke babba ce mai hankali da hangen nesa. Ki nazari kan labarin Ummi, ki kalle ta kallon fahimta. Na tabbata ba za ki hango wani aibu ko illa a tare da ita ba. Ba mutuniyar banza ba ce, kaddara ce ta janyo mata walagigi a duniya. Ummi kamila ce mai haƙuri da tarbiyya." Sai kawai ya fashe da kuka. "Yanzu ina zan je na ganta? Na tabbata yanzu duk abin da zai same ta ya same ta." To a take kuma sai jikin Hajiya Zule sanyi sosai. Kalaman Mafu sun shige ta, sai kuma a yanzu ta gamsu da ta amince da Ummi. Tabbas ba ta yi dogon nazari ba, ta biye wa zuciya. Kallo ɗaya za ka yi wa Ummi ka san mutuniyar kirki ce da ta taso da tarbiyya, babu kuma ba wanda ya wuce kaddara. Kuma sai a yanzu ta fahimci manufar Mahafuz ta son riƙe Ummi a hannunsa da manufa mai kyau ne da niyyar taimako don Allah. Ta san halinsa tun yana yaro da tausayi da taimako. Me yasa ta kore Ummi? Tausayin ta ya cika mata zuciya da na sanin abin da ta yi. Ko me ya same ta, ita ce sanadi. To masu haro, bari mu kwana a nan, sai gobe idan Allah ya so ya yarda sai mu ɗora, sai in ce assalamu alaikum.